يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فيا إخوة الإسلام والإيمان، نستقبل الآن ضيفا كريما وموسما عظيما جعله الله تبارك وتعالى ميدانا يتنافس فيه المتنافسون، ومضمارا يتسابق فيه الصالحون، ومجالا لتهذيب النفوس وتزكية القلوب. شهر رمضان، شهر الصيام والقرآن، شهر القيام والغفران، شهر الجود والإحسان. أيها الإخوة المستمعون، فقد أخرج الإمام البخاري والإمام مسلم في صحيحيهما بسنديهما إلى أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا دخل شهر رمضان فتحت أبواب السماء وغلقت أبواب جهنم وسلسلت الشياطين. وروى الترمذي بسند صحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله أتقاء من النار، وذلك في كل ليلة. بارك الله لي ولكم في هدي كتابه الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآية والذكر الحكيم، وتب علينا يا ربنا إنك أنت التواب الرحيم.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, faɗiban mu a wannan mako tana kiran yan uwana a cikin imani da musulunci, kuma tana sanar da mu cewa lallai a daidai wannan lokaci muna fuskantar wani bako mai girma, wani lokaci na ibada wanda yake mai girma, wanda Allah ta'ala ya sanya wannan wata ya zama wani fili, ya zama wata farfajiya wanda masu gasa wajen bin Allah Tabaraka wa ta'ala suke gasa da junansu. Wannan yana aikata kaza, wannan yana aikata kaza. Allah ya sanya wannan yanayi ya zama yanayi ne da bayan Allah na gari wato suke rige-rige wajen ayyuka na alkhairi. Wannan guri ya zama fili Fili ne na tsaftace zuciya, fili ne na tsaftace zuciya da rayuka, don ya zanto cewa kowa ya shiga wannan makaranta, ya fito daga wannan makaranta da abin da Allah maɗaukin sarki ya nuna cewa ana fitowa da shi. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin littafinsa, ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Allah ce: ya ku waɗanda kuka imani, mun wajabta muku azumi, mun rubuta shi, mun wajabta muku kamar yadda muka wajabta wa waɗanda suka zo kafin ku. Ko da surarsa da yanayinsa na iya bambanta, an dai wajabta mana, an wajabta musu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yayi wannan ne la'allakum tattaquna, dan ku samu jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ƴan uwa, Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisi a cikin ingantattun littafinsu daga Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan Ramadana ya shigo kamar gobe ko jibi, to daga nan za a buɗe ƙofofin sama, sannan ana nufin za a buɗe ƙofofin aljanna, sannan kuma za a rufe dukkan wata ƙofa ta wutar jahannama, sannan za a sa sarka a ɗaure dukkan wani shaiɗani. Zai dan mutane su samu dama da lokaci da yanayi da za su bautata ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda in kaga mutum bai yi wani abu da ya dace a daidai wannan lokacin ba, to lalle wannan mutum ba ƙaramin malalaci ba ne. Ya ƴan uwa, Imamu Tirmidhi ya fitar da hadisi inganta isnadi ingantacce ta hanyar Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan farkon dare na watan Ramadan ya zo, to ana ɗaure shaidanu da kangararrun aljanai, sannan kuma ana rufe dukkan wata ƙofar wuta, sannan ana buɗe ƙofofin aljanna. Sannan in aka rufe ƙofar wuta, to ba za a taɓa buɗe ta ba sai Ramadan ya fita. Kamar yadda in aka buɗe ƙofar aljanna ba za a rufe ta ba sai Ramadan ya fita. Sannan sai mai kira ya kira daga cikin mala'iku, ya yi kira yana: "Ya bagiyal khairi aqbil, ya kai mai neman alkhairi, mai son aikata nagarta, mai son bautata wa Allah, mai son yin abubuwa a daidai, to ka taho, domin ga watan bautata ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo." Ba kuma ana nufin sauran watanni ba a bautata ma Allah ba, a'a, zo ake a dage. Shi sa aka ce magabata idan Ramadan ya rige saura kwana, sauran wata 6, sukan roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala Allah ya sa su riski wannan Ramadan din. Sukan roƙi Allah, Allah ya sa su riski wannan Ramadan din. Sannan sukan yi wata 6 sukan roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala dan ya karɓi ibadun da suka yi a cikin Ramadan. Ya ƴan uwa, lalle mu sani cewa wannan mai kira zai ƙara kira ya ce: "Ya bagiyar sharri aqsir, ya kai mai neman aikata sharri, to ka takaita, wannan watan ba watan aikata sharri ba ne." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala wato yana da bayi da yake yanta su kullun a yake yanta su a cikin Ramadana. In ma dan ka gane, manzon Allah sallama ya ce wannan yantawa fa dukkan dare Allah madaukin sarki yana da bayin da yake yantawa. Kuma shi yantawar Allah ba san kai a ciki, ba jin cewa kaza, a'a, wane ne ya rayu akan jin tsoron Allah, waye ya rayu akan bautar Allah, ba buƙatar dangantaka, ba buƙatar bambadanci, ba buƙatar kaza, a'a, shi dai Allah kai abin da yake so, shine Allah madaukin sarki zai yanta ka daga wannan guri. Ya ƴan uwa, mu sani cewa shi azumi wato a cikinsa akwai tarbiyya. Bayan tarbiyya akwai abin da ake so ɗan adam ya saba da shi. Shi sa ayar da na karanta mana, Allah ya ce dalilin da yasa ya wajabta mana azumi kamar yadda ya wajabta waɗanda suka zo kafin mu shine dan mu samu jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan shine abin da ake samu a cikin azumi, a fito da jin tsoron Allah. Shi kuma jin tsoron Allah da shi ne ake yin kima a wajen Allah, ba da dukiya ko mulki ba, ba da surutu ko jin cewa ni na isa ba, a'a, da jin tsoron Allah ne ake samun kima da daraja a gurin Allah. Dan ya ce: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu." Sai ce: "Inna akramakum indallahi atqakum." Wanda yafi kima yafi daraja a gurin Allah shine wanda yafi jin tsoron Allah. Dan haka in baka yi daraja a gurin kowa ba, amma ka yi daraja a gurin Allah, to ka yi nasara. In kuma kai daraja a gurin kowa amma a gurin Allah ka faɗi, to wannan daraja taka ba daraja ba ce, bala'i ne da musiba. Ya ƴan uwa, mu sani cewa shi azumi wata ne da ake kwaɗaitar da bayi wajen yin ibada, wata ne da ake kwaɗaitar da bayi wajen ya zanto cewa su dage da addu'a. Shi yasa za ga Allah na gama maganar Ramadan Sai fara maganar alaƙa da ke tsakanin bayi da Allah, don a nuna ma kana da alaƙa ta Allah da Allah kai tsaye, in ka roƙe shi zai amsa ma. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ya uwa, azumin nan da kake gani ƙwaya ɗaya yakan nesanta mutum daga wutar jahannama tafiyar shekara 70. Wannan azumin da kake gani yakan yanta bawa, ma'ana yakan sa bawa yayi nisa wato da wutar jahannama tafiya har tafiyar shekara 70, kamar yadda ya inganta cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce, man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allah wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Duk wanda yayi azumi guda ɗaya dan neman yardar Allah, dan Allah kai azumin, to Allah madaukin sarki zai tseratar da fuskarka daga wutar jahannama tafiyar shekara 70. Ma'ana da za ka yi azumin kwana 10, tafiyar shekara nawa? Wato kana tafiyar shekara wato 700. In ka ƙara yi 1400, in ka ƙara wata goma ka gama Ramadan ɗinka, to tsakaninka da wutar jahannama matuƙar Allah ya karɓa shine tafiyar shekara 2100. Haka Allah zai ringa nesanta ka da wutar jahannama. Allah maɗauki sarki ya nesanta mu. Ya ƴan uwa, mu sani shi fa azumi hanya ce ta shiga aljanna. Azumi da kake gani hanya ce ta shiga aljanna. Mana in ka bi hanyar azumi ba inda zaka tafi sai aljanna. Domin ya inganta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan yadkhulu minhu as-sa'imuna yawm al-qiyamah la yadkhulu ma'ahum ahadun ghayruhum yuqal ayna as-sa'imun fayadkhuluna min fa idha dakhala akhiruhum ughliqa falam yadkhul minhu ahad. Manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa a aljanna akwai wata ƙofa da ake kiranta ar-rayyan. Wannan ƙofa to ba wanda zai shige ta sai waɗanda suke azumi a ranar alkiyama. Bayan da suka tashi a masu azumi so su ne za su shige ta ranar alkiyama. Bayan su ba wanda zai shiga wannan ƙofar in ba su ba. Sannan za a ce ina masu yin wannan azumin, ku zo ku shiga wannan aljannar. Idan suka shiga za a wannan ƙofar ba mai shiga ta wannan ƙofar sai su. Idan suka shiga za a rufe, dan ba wanda zai shiga tare da su, dan mutane ne masu kima, mutane ne masu daraja. Ya ƴan uwa, mu sani cewa da Alƙur'ani da azumi ranar alkiyama za su zo su ceto, kamar yadda inganta a cikin Musnad na Imamu Ahmad daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-Qur'an as-siyam wal Qur'an yashfa'ani lil 'abdi yawm al-qiyamah. Da Qur'ani da azumi za su zo su nemi ceton bawa ranar alkiyama. Yaqulu sa'im, yaqulu siyam, azumi zai ce ay rabb mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawati bin-nahar. Ya Ubangiji, wannan bawa naka na hana shi cin abinci da rana, na hana shi biya buƙatar sha'awarsa da rana, dan haka ya Ubangiji fa shafi'ni fihi, ka bani ceton sa ya Allah. Wa yaqulu al-Qur'an, Qur'an ma zai ce da Allah mana'atuhu an-nawma bil-layli fa shafi'ni min, qala fa yushaffa'an. Azumi zai ce, Qur'ani zai ce ya Ubangiji na hana shi yin bacci da daddare, ya Ubangiji ka bani cetonsa, ka bani ceton wannan bawa. Sai Allah ya bawa Qur'ani, sai Allah ya bawa azumi. Wanda wannan ya nuna ma cewa ashe mutanen da suke neman Qur'ani dole ne ya zanto suna raye dararensu, dole ne ya zanto suna raye darare. Duk wanda ya gan shi da tilawar izu 10, izu 20, izu 30, izu 40, izu 60, to zaka samu baccinsa da daddare ɗan kaɗan ne. In kana neman mutanen da suke raye dare da furta kalmomin Allah Tabaraka wa ta'ala, su ne waɗannan mahaddata Alƙur'ani. Shi sa za ga tsangaya suna da jadare, suna da tashe. Tashe shine bayan an ɗan yi bacci a ɗan tashi a ci gaba da tilawa. Jadare kuma za a zarce ne, za a zarce a ci gaba da yi. Da haka in kana son Ƙur'anin ka yi ƙwari, to raya shi cikin dare, domin da daddare nan ne za ka tashi kai tilawa ta izu 20 a lokaci kankani, wanda wannan lokacin ninkinsa ba zai ishe ka kai tilawa izu 20 ba da rana, ba lalle ba ne ishe ka, amma ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga abin da ya kamata. Ya ƴan uwa, mu sani cewa shi fa azumi da kake gani yana sa Allah maɗaukin sarki ya shafe zanubin bayi.
Ya kankare musu munanan ayyuka. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Duk wanda yayi azumin Ramadan, mana yana mai wato da imani, sannan da fatan Allah ya saka masa, yayi wannan, to Allah zai gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Shi yasa inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "As-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratu ma bainahunna idha ijtuniba al-kaba'ir." Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa, kaga daga salloli guda biyar, daga wannan sallar zuwa wannan, daga asuba zuwa azhar, daga azhar zuwa la'asar, daga la'asar zuwa magriba, daga magriba zuwa isha, to wannan duk abin da ya faru a tsakanin nan, misali in kayi sallar asuba, abin da ka aikata daga asuba zuwa azhar, Allah madaukin sarki kana sallar azhar sai ya yafe ma. Ai shine ka'idar innal hasanatu yudhibna sayyi'at, dhalika dhikra lidh-dhakirin. To haka Ramadan, juma'a zuwa juma'a, daga waccan juma'ar da ka zo kai sallar juma'a zuwa wata juma'ar, an yafe ma abin da ka aikata. Haka daga Ramadan na bara, in Allah ya sa ka azumci Ramadan na gaba, to shi ma wannan an kankare ma. Duk da malamai na cewa nan ana nufin ƙananan laifuka, amma manyan laifuka ba abin da ke sa Allah ya yafe su sai tuba. Dan ya ce: "In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima." Ya ƴan uwa, lalle mu sani cewa iya daga cikin abin da ake so mu yi a cikin Ramadan shine tuba ga Allah. Lalle mu dage da tuba. Bayan shi kansa azumin, lalle mu dage da tuba. Shi sa gurare da dama Allah madaukin sarki yake kiran mu da mu tuba. Malamai suka ce kafin Ramadan kai tuba na gaske tsakaninka da Allah, ka shiga Ramadana a cikin tsarki, ka fito a cikin tsarki, kuma sai ka tage akan haka. Shi sa Allah ya ce: "Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." Wani gurin ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha." Sannan mu sani Allah yana son mutanen da suke da tuba. Inna Allah yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ya yan uwa, Imam Muslim ya ruwaito hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace lalle Allah madaukin sarki yana shimfiɗa hannayensa da dare dan, wato yana shimfiɗa hannayensa da dare dan ya yafewa waɗanda suka yi sako da rana, sannan yana shimfiɗawa da rana dan ya karɓi tuban waɗanda suka yi sako da daddare. Allah ba zai janye wannan ba har sai rana ta fito daga mafaɗarta. In rana ku ta fito daga mafaɗarta, to rana tashin alkiyama ta zo. Ya uwa, lalle mu sani cewa ɗan adam ya san zunuban da yake aikatawa. Duk abin da ɗan adam yake aikatawa, to ya tuba zuwa ga Allah. In ka tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, Allah maɗaukin sarki wato zai yafi ma. Ya uwa, mu sani kafin ka shiga Ramadan, la'alla ko waɗanda ba kwa magana da su, kun kaurace wa juna saboda saɓani na yau da gobe, to lalle a shirya da su. A shiga Ramadan ba a gaba da kowa, ba a rigima da a kowa, ba a batanci da kowa. Lalle mu shiga Ramadan da wannan tsarki, da wannan niyya, da wannan zuciya. Duk wanda ka san kana da saɓani da shi, ku je ku shirya. In ma baka shirya da shi ba, me za ka iya ƙara masa? Me za ka iya tare masa? Ba abin da za ka yi masa. Wani ɗan adam bai mallakar kowa na komai, wani ɗan adam bai iya yi wa kowa komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ce: "Kul inni la amliku lakum darran wala naf'a." Gaya musu, kai baka iya amfanan musu abun cutuwa, baka iya mallakan musu abun amfanuwa. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai mallakar amfanuwan mu, bai mallakar cutuwan mu, to kai ka isa kan mallaki amfanuwar wani ko cutuwar wani? Ba za ka yi wannan ba. Shi sa za ka ga, ka kalli rayuwa, ko jin isa kai wani wulakanci, in kai wasa daga ƙarshe sai ka dawo ƙarƙashinsa. In kuma ka dawo ƙarƙashinsa ba, in kai wasa sai ya je matsayin da za ka yi sha'awarsa, amma baka da damar da za ka je inda kake. Domin ƙa'idar Allah, ba a raba ɗan adam da abu kuma Allah ya ƙyale shi kawai. Kyakkyawan misali, da ko jariri, lokacin da yake ciki abincinsa ƙwaya ɗaya ne, ƙwaya ɗaya ne tak. Bayan ya fito kuma sai abincin sai zama ƙwaya biyu, a wani lokacin har da ƙari da ruwa. Bayan ya yi shekara 2 za a yaye shi, a raba shi da maman mahaifiyarsa. Amma daga ranar kuma zai zo yana cin komai, ya ci taliya, ya ci shinkafa, ya ci makaroni, ya ci duk wani abu da ake ci, sannan ya sha ruwa. Ma'ana raba shi da wannan ya ƙara arzikinsa, raba shi da wannan ya ƙara arzikinsa.
Dan ka gane cewa komai yana hannun wa? Yana hannun Allah. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Lalle ka gaya musu, ya ma'aikin Allah, lalle Ubangijinka shine yake shimfida arziki ga bayinsa da ya so, kuma shine yake kuntatawa ga wasu. Da haka mu shiga Ramadan muna farin ciki da juna, muna ƙaunar juna, muna kyautatawa juna. Shi ma wannan wani alkhairi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana bijirar da ayyukan bayi ranar Alhamis da Litinin. An Allah madaukin sarki yana gafartawa a wannan rana ga dukkan wanda bai yi shirka ba. In dai baka shirka, duk ran Litinin da ranar Alhamis sai Allah ya ce ya gafarta ma, ya yafe ma. Sai ya ce ya gafarta ma, ya yafe ma. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce illa ra'an kanat bainahu wa bain akhihi shahna, sai dai mutumin da tsakaninsa da tsakanin dan uwansa musulmi akwai gaba da kiyayya, akwai daina magana, to waɗannan su Allah baya gafarta musu. Ranar Litinin ba za su samu gafara ba, haka ranar Alhamis ba za su samu gafara ba. Allah zai ce utruku hadaini hatta yastaliha, waɗannan guda biyun ku ƙyale su har sai ran da suka shirya, ranar ne zan musu gafara. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wannan hadisi. To zaka zo ka ibada a Ramadan kuma ka je kana gaba da musulmi dan uwanka. Shin abin da ya hada ku shine hukuncin shari'a ka daina masa magana, ka ringa gaba da shi? Haka shari'a ta nuna? Ko kuma girman kai ne da jiji da kai da jin cewa wai kai ka isa, bai kamata ya ma haka ba? Sai ka tsaya kai tunani, me yayi ma? So nawa ka ne wa Allah laifi, Allah madaukin sarki ya ƙyale ka? Ku kallo ni ihsani na Allah. Ba laifin da Allah baya so irin shirka. Allah bai san shirka, Allah bai san kisan kai, Allah bai san zina. Amma Allah ya tattara wannan laifukan ya ce duk wanda ya yi min, idan ya tuba, to abin da zan masa shine zunubin nan da ya samu na kisan kai, na shirka, na zina, ba ta zan na yafe ba lada ba zunubi ba. A'a, abin da zan yi masa shine conversion zan mai, zan yi converting wannan zunubin. Kaddara ya kai zunubi miliyan 1, daga ran da ya tuba Allah zai ce to na yafe ma, kuma wannan zunubin na canja shi ya zama lada miliyan 1. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Ya ‘yan uwa, haka Ubangijinmu yake mu'amalantar mu. Dole za mu zauna, dole za mu saba, dole zan ma ba daidai ba, dole zan ma za ka mun ba daidai ba, amma mu shirya akan ka'idar innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ya ‘yan uwa, lalle mu sani cewa duk wata ibada da ka sani, har azumi, abu biyu take buƙata: yi dan Allah da kuma bin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. In mutum yayi wannan, to lalle zai samu ci gaba, Allah zai karɓi ibadunsa, kuma Allah zai sa shi aljanna. Ya ƴan uwa, mu sani cewa iya daga cikin abin da za ka raya azumin ka da shi, sallah cikin dare. Wannan tun kafin azumi kamata a ce ka saba da tashi kai sallah cikin dare. To lalle da azumi a rage bacci. La'alla wannan Ramadan ɗin da zai zo, in ka gan shi, la'alla ma ba za ka gan shi ba, la'alla kuma in ka gan shi ba za a gama da kai ba, la'alla in an gama da kai kuma shine Ramadan ɗinka na ƙarshe. Kila bayan an wuce Shawwal, Zulqada, Zulhijja, Almuharram za ka mutu. Kila za a ƙara gaba, a je Safar, a je gaba, za sai ka rasu. To yi abin da ya dace, domin Allah ba shawara zai da kai ba in zai ɗauke ka, Allah ba kuma tsoron ka zai ji ba in zai ɗauke ka, kuma nagartarka ba za ta hana Allah ya ɗauke ka ba, kuma rashin mutuncinka da fajircinka ba zai hana Allah ya ɗauke ka ba. Idan shugaban ƙasa ne kai yau Allah yake so ya ɗauke ka, sai ya ɗauke ka, ba wanda ya hana. Wannan tsaron da ake sa mutane ake sa, amma ba isa a sa wa Allah ba. In gwamna ne kai, Allah zai ɗauke ka yau. In malami ne kai, Ƙur'aninka da hadisinka ba zai hana Allah ya ɗauke ka ba. Kai in fasto ne kai, cocinka da Bible ɗinka ba zai hana ba. Wani yanayi da zaka shiga kwanan ka ya ƙare kuma Allah ya ƙyale ka. Amma fata shine Allah ya sa ran da Allah zai ɗauke mu ya zama shine ranar da za mu ma fara jin daɗi a cikin rayuwarmu. Wannan shine ƙarshen fata. To mu dage da sallar dare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad daga Abdullahi ibn Salam yake cewa afshu salama wa atimu at'ama wa silul arhama wa sallu wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Manzo Allah ya ce kun ga inda kuna son ku shiga aljanna to ga aiki.
Ku ringa yada aminci, sallama. Ku ringa ciyar da mutane abinci, musamman a cikin Ramadan. In ka ciyar da mai azumi, in an ba shi lada 100, kai ma sai an ma creating lada 100 ba tare da an tauye nasa ba. Da aka iya daga cikin ibada mai muhimmanci shine ciyar da mutane abinci a cikin Ramadan. Sannan ya ce ku ringa sadar da zumunci. Sadar da zumunci, wani zuwa za ka yi, wani a waya za ka yi, wani kuma dumus za su ji. Ka ɗebo abin da yake da shi ka ba su. Wannan shine kai zumunci. In kuɗi ya kamata ka ba su, kai waya ba kai ba, sai ka taimake su, ka agaje su da abin da kake da hali. To ka shiga ka sadar da zumunci. Sai ce ku ringa sallah a lokacin da mutane suke yin bacci, shine tsakar dare. Ku ringa yin sallah a lokacin kuna karatun Qur'ani. In dai kuna wannan, za ku shiga aljanna da aminci. Ya ƴan uwa, iya daga cikin abin da za mu dage da shi shine karatun Qur'ani. Ba daidai ba ne a ce musulmi, in ka je ka samu magabata, Imamu Shafi'i an ce yana yin sauka 60 a Ramadan. Imamu Shafi'i shine wanda ya fara rubutu akan ahkamul Qur'an. Da zai yi rubutu akan ahkamul Qur'an, amma sai dai abin da ya rubuta zama mafqud, babu. Amma abin da malamai suka faɗa, Imamu Shafi'i da zai rubuta wannan littafi nasa na ahkamul Qur'an, sai da ya sauka 100, sai da ya sauke alqur'ani so 100 sannan ya fara rubutu akan ahkamul Qur'an. Imamu Shafi'i a Ramadan yana karanta Qur'ani so 60, sauka 60 yake yi. Zaka samu magabata wani yana yin wato 60 da daddare, 30 da rana, yana yin sauka 45 kenan. Wani yana yin sauka 30, wani yana yin sauka sama da haka. To dan uwana, kai nawa ka shirye yi a wannan Ramadan mai zuwa, wanda zai iya zuwa zama shine Ramadan ɗinka na ƙarshe? To nawa ka shirya? Amma sai ga wani Ramadan ɗin ya zo ya wuce, kwata-kwata bai sauka Ƙur'ani ko guda ɗaya ba. Kai wani tun daga bara fa ya san bai iya karatun Ƙur'ani ba, amma bai taba zuwa makaranta an koya mai karatun Ƙur'ani ba, saboda lalaci, saboda shaidan ya gama da shi. A bara, azumin bara, ya san bai iya karatun Ƙur'ani ba, amma har zuwa yau da nake magana, wanda kila shine jajiberin da za a fara Ramadan gobe, bai taɓa yau kansa tattalin yadda zai koyi karatun Ƙur'ani ko da izubi ba ne, bai taɓa yi ba, saboda lalacewa, saboda shaidan ya gama da shi. Wallahi ba abin da zaka ji ka iya ko ka haddace kake jin cewa Allah ya yi ma kimar da bai yi wa kowa ba sai mai irin naka, shine Alƙur'ani. Duk abin da za ka karanta, ka zama gwani a hadisi, ka zama gwani a fiqhu, ka zama gwani a kaza, Allah ba kai darajar gwani a Qur'ani ba. Wallahi ba kai ba. Wannan littafi ne na Allah, amma ba ka san baka iya ba fa, amma har zuwa yau baka fara koya ba. Tare da cewa in kana neman malaman da suka fi yawa a duniya, su ne malaman Qur'ani. Ga tafis nan da yawa, ga makarantar allo nan da yawa, ga ɗaiɗaikun mutane da suka iya nan da yawa, amma kana jin cewa ba ka sana'a, hankalinka ya tashi, ka ringa neman sana'a babu dare ba rana, ba dare ba rana, dan ka ci kawai. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wato ɗan adam ya fi buƙatuwa zuwa ga ilimi sama da yadda yake buƙatuwa zuwa ga abinci. Yace domin ɗan adam ya rasa abinci, ƙarshe dai abin da zai shine ya mutu. Amma ɗan adam ya rasa ilimi, to ƙarshe abin da zai rasa shine imani, kuma in ya rasa imani, daga nan sai wutar jahannama. To mu ringa ɗaukan izina, to mu dage da karatun Qur'ani. Ku tuna fa Annabi sallallahu alaihi ya faɗa hadisin Tirmidhi, kuma hadisi ne sahihi, cewa ku karanta Alqur'ani. In kun karanta Qur'ani da harafi ɗaya, Allah zai ba ku kyakkyawan aiki guda 10. Manzo Allah ya ce ba fa na ce in kace alif lam mim harafi ɗaya ba ne, a'a, ya ce in kace alif lam mim, alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, nan harafi uku ka faɗa. In kace bismillahir rahmanir rahim, ka faɗi harfa guda 19, sai an baka kyakkyawan aiki 190. Ya kake tunanin karanta Fatiha, ka hada da Bakara, ka hada da Ali Imran, ka hada da Suratul Nisa, ka hada da Suratul Ma'ida da An'am da A'raf, ka hada da Anfal da Tauba da Yunus da Hud, duk wannan za su karantu a rana ɗaya a cikin dare. Wannan duka za ka iya karanta su. Amma lalaci ya hana mu. Akwai bayan Allah da lokacin da suke neman Qur'ani, na san mutumin da zai rubuta nisfi a allan sai biya su 100, kaga izu 50 kenan, da daddare kuma zai talawa izu 40. Sai dai wata 8 yana yin wannan dan Qur'anin sai zauna, dan ya ji shi gangan. Amma kai ka zo kana yawo a gari, in ma aka sake kayi boko, to kai burin ka kawai a ringa ganin ka da novel. Novel fa da Hausa shine tatsuniya, shine novel fa, tatsuniya.
Kaga shi ya taho da wani James Hadley Chase, so ya ringa shi irin ga ƙwararre. To bari ga ma, ko me karanta in dai ba karanta addini ba, sunan ka jahili a gurin Allah. Ko me ka karanta in dai ba karanta addini ba, ka zama jahili a gurin Allah. Amma a duniya kai ba jahili ba ne. Kila ka yi physics, ka yi chemistry, ka yi biology, ka yi law, ka yi medicine. To wannan a gurin a duniya kai ba jahili ba ne dan kai karatun boko. Amma gurin Allah ba karatun addini ko na kobo, Allah sunan ka jahili. Allah ta'ala ya tsare mu. Yayin uwa, abubuwan suna da yawa, amma dai bari tike da hadisi guda ɗaya tsallake da sauran. Amma dai yana da kyau mu sadar da zumunci, mu sadaka, mu je umara in muna da hali. Dan manzon Allah sallallahu alaihi ya daidaita ta da cewa daidai umara a cikin Ramadan kamar hajji ne tare da shi, kamar kayi hajji ne tare da shi. A wani hadisin kuma ya ce kamar umara a cikin watan Ramadan kamar hajji take. Wani hadisin ya ce kamar hajjin ma kuma ya zama tare da ni. Ka san wannan ya zama unique and special. Ya yan uwa, hadisin da zan rufe mana da shi guda biyu ne. Hadisi na farko shine man lam yada qawla zura wal amala bi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharaba. Duk wanda bai daina magana ƙarya ba da aiki da magana ƙarya, Allah bai buƙata ya daina ci ya daina sha. Mai azumi baya ƙarya, baya annamimanci, baya giba, baya faɗar maganganun da ba daidai ba ne. Kullun zaka rayar da azuminka da zikiri da karatun Qur'ani da tuba da addu'a, shine abin da ake so ka rayar da shi. Amma ka zo na a majalisa ka zagi wannan, ka ci mutuncin wannan, kai annamimanci a can, kai gulma a can, to wannan zai lalata ma ladan azuminka. Allah madaukin sarki ya tsare mu. Wannan hadisin yana cikin Bukhari daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. To hadisin mu na ƙarshe hadisi ne da ke cikin Bukhari daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ce kullu amali ibn adam lahu illa siyam. Wannan sun suna shi fasara sai dukkan aikin dan adam nasa ne banda azumi. Wannan kuskure ne. Abin da yake daidai shine malamai suka ce ana ta kadiri a nan gurin. Kullu amal ibn adam lahu ajrun ma'dud illa siyam. Duk wani aikin dan adam yana da lada kididdigagge, in kai kaza ai kaza za a baka, illa siyam, banda azumi. Saboda shi sanin ladan azumi na Allah ne, kuma Allah ya ce nawa ne kuma ni zan saka da shi. Zala ya ce azumi garkuwa ne. Da haka lokacin da ɗayanku yake azumi, ga wata doka: kada kai batsa, kada ka ringa kwarmato. Haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗa: wa idza kana yawmu sawmi ahdikum fala yarfuth wala yaskhab. Kada ka ringa batsa da zance marasa kyau, kada ka ringa hayaniya da kwarmato. Mazala ce in wani ya zage ka a lokacin da kake azumi ko ya nemi ya faɗa da kai, abin da zaka ce mai innimru'un sa'im, innimru'un sa'imun, ni azumi nake, ba zan yi faɗa ba, mai azumi baya faɗa. Manzo Allah ce na rantse da wanda ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake hannunsa, ya ce wato warin bakin mai azumi atyabu inda Allah min rihil misk. Warin bakin mai azumi to yafi daɗi, yafi tsarki a wajen Allah sama da ƙanshin turare. Ba kawai ka bar bakinka baka brush baka aswaki ba, a'a. Shi su malamai suka ce shi wannan warin daga hanji ne yake neman abinci da ruwa bai samu ba, sai ya ringa tururi, shine sai wani wari ya fito daga cikinka. To wannan ya fi turaren almiski daɗi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah ya ce mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Na farko, duk wanda ya yi azumi in zai buɗe baki za ka ga yana murna, saboda ya san zai fitar da wani yanayi na damuwa ko wani yanayi da bai saba da shi ba zuwa yanayin da ya saba. Domin ga juice nan a gabansa, ga kaza a gabansa, ga kaza a gabansa, ko ga kokonan, ga kosai, ga kunu, duka zai taba. To kaga wannan zai sa kai farin ciki. Sannan guri na biyu, wa idza laqiya rabbahu fariha bi sawmi. In ka je gurin Ubangiji kuma, mai azumi ya je gurin Ubangiji zai ringa murna, yana farin ciki da azumi saboda gwaggwaban sakamakon da Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu azumi karɓaɓɓe. Allah ya sa mu ga Ramadan da yawa. Allah maɗaukin sarki ya sa muna daga cikin bayi yantattu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu zuwa ga daidai, ya sa mu aikata daidai, ya sa mu abin da Allah maɗaukin sarki zai sa mu farin ciki da shi a ranar da za mu gamu da shi. Allahumma izzal islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikeen wa dammir a'daka a'da ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من محمد النبي صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك من محمد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.